أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidu Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 16 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine yazo daidai da 16 ga watan 6 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha. Mun da kuma magana akan tabi'i Raja ibn Hayawa, wanda mun magana akan wasu gwalagwalan kalmomi da yayi cewa wa ma ahsanul islama yazinu wal iman. Yace wai ya kake gani ne game da kyawun musuluncin da imani ya masa kawa ya masa ado? A ce ga ka musulmi, ka miƙa wuya ga Allah, ka yadda zaka bauta wa Allah, bayan wannan ka yi cikakkiyar gaskata Allah kuma, to ya kake ganin wannan musuluncin yake? Yace kuma masan iman, kuma yaya kake ganin imanin da yazinu tuqa, ya zama kiyaye dokokin Allah shi ya ƙawata shi? Ya kuma kake ganin masan tuqa, yace ya kake ganin kyawun kiyaye dokokin Allah da yazinu ilmu, wanda ilimi ne kuma yake ƙawata wannan kiyaye dokokin Allah? Wa ma hasan ilma, yace ya kake ganin wa irin kyawu kake ganin ilimi zai yi wadda yazinu wal amal, wadda aiki ne kuma ke ƙawata wannan ilimin? Wa ma hasan ilma, yace wa irin kyawu kake ganin aiki zai yi wadda yazinu rifqa, wadda bi sannu sannu ya ƙawata wannan aikin? Da mun kawo hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke magana akan bin abu sannu sannu a hankali. Har muka kawo riwayar na Aisha radiyallahu anha da take cewa wata rana Yahudawa sun nemi izinin su shigo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba da dama cewa su shigo. Da suka shigo suka ce assalamu alayka, kina halaka su tabbata gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha sai ta ce assalamu alaikum wa la'natullahi. Tace halaka tabbata gare kuma Allah ya tsine muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce assalamu alaikum, yace kuma halaka tabbata kanku. Manzo Allah sai shi na Aisha, Allah madaukin sarki Ar-Rafiq, Allah mai bin abu ne daki daki, kuma yuhibbu rifqa, Allah yana son bin abu sannu sannu. Aisha kada ki gaggawa. Sun ce halaka, kin ce halaka, me ya kara kuma har da tsinuwa a ciki? Allah ya tsine, Allah ya tsine, me ya zafi haka? Har ma muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Ba za a taɓa samun bi sannu sannu a hankali ya shiga cikin ayyuka ba face sai aikin ya zama yana da kyau. Wala yunza'u min shay, ba za a taɓa cire bi sannu sannu a cikin abu ba illa shana, sai ya ɓata shi. Mun kawo dai hadisai daban-daban wanda suke magana akan bi sannu sannu. Za mu tashi da malam ke cewa wa qad adnahu min qulubil khulafa bani Umayya rajahatun fi ra'ayi. Malam ce akwai abin da ya sa khalifofin Bani Umayya suka jawo Raja ibn Haywa jiki, shine dalilin da yasa khalifofin Bani Umayya suka ja shi jiki shine rajahatun fi ra'ayihi, shine dogewa da kafuwa akan ra'ayinsa. Idan dai ana magana akan matsala ta addini, inda ya faɗi magana ya tabbatar da yana da hujja a aya ko hadisi, ko kuma ya yi ijtihadi ya tabbatar da inda ya tsatso wannan ijtihadin nasa yana da madogara ƙwaƙwara, yana da wajihi mai kyau, to yana dogewa ya tsaya ya dage ya doge akan wannan ra'ayin nasa.
Ba mutum ba ne wanda ba ya da ra'ayi nashi na kansa. Akwai mutumin da yanzu ne idan wani ya ba shawara zai ɗauka, an jima kaɗan wannan ma ya ba shawara kuma zai aje to ne ɗauki wannan. Da haka shi daga san ƙwallo haka yake, bai da ra'ayin kansa. To shi Raja ba haka yake ba, yana dogewa kan ra'ayinsa, abin da ijtihadi ko abin da istinbati cikin aya ko hadisi. Bayan wannan tsayawa da yake kan fahimtarsa, wasidiqun fi lahajatihi, duk lokacin da zai yi magana to zaka samu ba abin da yake faɗi illa gaskiya. Yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ya faɗi gaskiya. An gane? Saboda duk yadda mutum yake da kima da daraja a idonka, idan ya zama yana ma ƙarya, zaka ji ya saranye a zuciyarka. To a matsayin shi na malami, ya san Allah madaukin sarki ya hani game da ƙarya, ba zai ma ƙarya don ya samu wani daraja ko kima ko martaba a wajenka ba kana khalifan musulunci, ba zai ma ƙarya ba. An gane? Wa ikhlasun fi niyyatihi, duk abin da kuma zai yi na aikin addini, to iya abin da mutane suka mai fahimta shine yana yin aikinsa ne dan Allah. Innama nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yana yin aikinsa ne dan Allah ba dan a yabe shi ba. Babu abin da yake buƙata dan wani ya ce ya iya ko ya ƙware ko ya yi, babu. Burinsa shine ga yayi Allah ya karɓa. Allah ka sa muna dacewa. Wa hikmatun fi mu'alajati al-umur, idan al'amura suka taso mai kuma yana da hikima ƙwarai da gaske wajen warware al'amura. Kinan bayyin gaggawa, sannan kuma bayyin aiki da molanka. Idan yanzu al'amari ya taso, yana ƙoƙarin ya ga ya zai sa hikima wajen ya ga ya warware wannan abin da ya taso mai. Ya zai ga ya warware shi a hikimance ba tare da ya kauce wa tafarki da ya dace ba. Ya zai sa hikima wajen warware masa. Malai sake cewa thumma tawajja zalika kulluhu bizudi bima fi aidin nas bima fi aidihim. Malai sannan bayan wannan gaskiya da yake da shi, ikhlasi da yake da shi, hikima da yake wajen wani al'amura, malai ce a bayan wannan kuma thumma tawajja, ya shugabantar da dukkan wayannan abubuwan dukkan su bizuhudi bima fi aidihim, wajen ya ga ya kaurace abin da ke hannun mutane. Idan ya zama kana malami zaka faɗi gaskiya, kana da hikima, duk abin da ya dace kana yi, amma kai kwaɗayayye ne. Kana da kwaɗayin a baka, ka roƙi wannan ya baka, kana da kwaɗayin a baka, idan mutane sun baka ka faɗa musu abu mai kyau, idan ba su baka ba ka ɓata rai, ko idan sun baka faɗa abin da ransu yake so, baka da aiki sai kwaɗayin abin hannun mutane. Duk iliminka, duk ikhlasinka, mutane suna ganin ka fanko ne. Haka ne? Da haka shi yasa ake so malami ya zama yana da tsayuwa da kansa, babu ruwan shi da abin da yake hannun mutane. Kawai abin da yake gaban shine ya ga ya nemo san samu ma shi din ya zama yana damar da zai taimaka wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na maiki manzo daga Allah, amma na daga cikin abin da ya ja hankalin mutane suka fahimci wannan annabin gaskiya ne, shine manzo sallallahu alaihi wasallam baya yi roƙo, ba wanda ya ce manzo Allah ya roƙe shi, babu shi. Sannan abin da ma manzo Allah yake da shi, dukka rayuwar abin da manzo Allah ya tara a rayuwarsa, duk abin da manzo Allah ya tara a rayuwarsa yana karewa ne akan wa addini da al'umma hidima da shi. Akwai lokacin da ya baƙo, dukka duba ganimomi da ake samu, a raba khumusi a bashi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya baƙo, ya ce a je a duba gidan matan shi waye take da abincin da za ta karɓi baƙonsa. Aka je gina na Aisha, ta ce wallahi ban mu da abinci. Nana Hafsa babu, Ummu Habiba babu, Sauda babu, waye babu. Duk gidan manzo Allah babu wannan abinci. Abincin da zai karɓi baƙoncin mutum ɗaya, baƙon shi annabi bai da shi. Yace wa sabon shi waye zai karɓi baƙuntar baƙona a yau? Wani sahabi ya kundin bale ce gani. Shi ma ba abin ba sahabin tuwon shi plate ɗaya daga shi sai matarsa. Kuma ga tana da yara. Dama shi da ma matar za su haƙura su bar wa yara ne, kuma ya ɗauko baƙon annabi ya kawo shi gida. Ya ce matar shi na ɗauko baƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na zo mana da shi gida fa. Ta ce babu komai, alhamdulillah. Ta yi murna ƙwarai da gaske cewa an ɗauko baƙon annabi an kawo mata gida. Ta ce amma abincin da muke da shi abincin yara ne kaɗai, mu ma ba zai yi mu ci ba ma.
Yace me kike ganin za ta ce kwantar da hankalinka, ina son mafita. Zan lallabi yaran har su yi bacci. Idan suka yi bacci sai in ɗauki abinci in kai muku ka ciyar da bakon annabi. Man sallallahu alaihi wasallam abin da yake hannunsa ne ma yake ƙoƙarin ya ga ya bayar. Shi yasa ni mawaƙi yake cewa manzo Allah in dai ka zo ka roƙe shi ka ce manzo Allah a bani, idan manzo Allah a lokacin bayi da shi ba zai ce maka Allah ba da sa'a ba, sai shi samu waje ka zauna. Idan ka samu waje ka zauna, daga an kawo annabi zai ce gashi ɗauka je ka biya buƙatar ka. A lokacin shi manzo Allah gidan shi babu, gidan shi babu. Wani ya je ka tubara a Ramadan, sahabi ne ya je tare da matar shi a Ramadana. Ya ce ya manzo Allah halaktu, na halaka. Manzo Allah ya ce ma halaka, me halakar da kai? Ya ce wallahi ya manzo Allah waqatu ala imraati fi nahar Ramadan, na zakke wa iyalina a ranar Ramadan, a yin Ramadana, ya za a yi? Manzo Allah ya ce ki azumi guda 60. Ya ce haba annabi, da azumin da kowa da kowa yake guda 30 ma na kasa na jini abin da na yi, ballantana guda 60 a lokacin da ma kowa baya yi. Manzo Allah ya ce ka ciyar da miskinai 60. Ya ce ya manzo Allah da ka ganin nan duk garin Madina babu gidan da ka gida na talauci. Manzo Allah ya ce ka yanta baiwa. Ya ce ya manzo Allah ba ni da shi. Annabi ya ce masa tashi ka taba, annabi ce samu waje ka zauna. Annabi yana zaune aka mishi basket cike da dabino wanda zai iya ciyar da mutum 60. Manzo Allah ya ce ɗauka ka je ka ciyar da iyalinka. Annabi bai bukatan wani ya bashi, bai roƙon wani ya bashi, bai jira sai an bashi, amma hakan ƙoƙari yake ga ya zai satisfying sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma a nan malai yake cewa Hayawa, Raja ibn Hayawa na daga cikin abin da ya shugabanci al'amuransa na rayuwa shine babu ruwansa da abin da ke hannun mutane. Min aradid duniya, na wai abin duniya ya tunanin wani sai wani ya bashi, sai wani ya bashi, bai da wannan. Mimma kana tazamu alaihi almutazahimun, dukkan khulafa khalifofin Banu Umayya da ya mu'amalance su babu ruwansa da abin da yake hannun sarakunan nan. Ga dai mutane suna zuwa, wane ya ce a bashi matar shi ta haihu, wane ce dan shi ba lafiya, wane kazan shi ya faru, to shi babu ruwansa. Zaman da yake da khalifa babu ruwansa da ya ce khalifa a bani, babu ruwansa. Bai taɓa roƙon khalifa ba, kuma bai sa ido abin da yake hannun khalifa. Idan ya sa ido ma yana da haƙƙi a ciki, baitul mali ne, yana da haƙƙi a ciki ai, kuma na ganewa, amma babu ruwansa da abin da yake hannun khalifa. Shi burinsa shine ya zai yi shi ya ga yayi contentin kansa da kansa, idan ya samu ya ci, idan bai samu ba babu wanda zai gane. Waqad kana ittisalu bi khulafa bani Umayya min azimi rahmatillahi bihim. Malai ce kai hasali ma cakuduwar da yayi da khalifofin Bani Umayya, wannan ya zamanto wata hanya ce da Ubangiji ya musu rahama mai girma, saboda mu'amalantar su da shi Raja ibn Hayawa. Sai zama khalifofin ne ma suka samu albarkar zama da shi, ba shi ya samu albarkar zama da su ba. Allah sai ya sa musu albarka a mulkin su. Wa jazili ikramihi lahum, kuma sannan da girmama wadda yake musu, wannan sai sa suka samu albarka a mulkin su. Dole ne idan aka ce wannan shugabanka ne, wajibi ne ka girmama shi, wajibi ka mutunta shi. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Da haka a matsayin mutum na shugabanka wajibi ne ka mutunta shi. Wannan shine karantawar da musulunci ya mana. Duk iliminka wajibi ka girmama mai mulki. Fir'auna ba taɓa yin fitsararre a tarihin duniya irin Fir'auna ba. Amma lokacin da Annabi Musa zai je ga Fir'auna, Allah madaukin sarki cewa yayi faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ba ce in Annabi Musa a matsayin shi na annabin Allah ai ya kai ya je tsaya gaban Fir'auna ya gaya masa abin da zai faɗa kakaf, Fir'auna bai isa yayi kuma dan Allah zai ba shi kariya. Amma Allah sai ce a'a, ai yana da mulki a hannunsa, ka gaya masa magana tattausa, wala Allah zai faɗa ku, wala Allah zai ji tsoron Allah. Amma inda yanzu an zo masa karantse ba zai karɓa ba. Da ga sai Allah ya ce a gaya musu magana tattausa. Da haka duk mutumin da Allah ya bashi mulki, Allah yana bashi wani yalwa a jikin ilimi. Fazadahu wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, kamar Allah faɗa ga kissa Talut da Jalut, Allah ya ce sai muka ƙara masa yalwar jiki da kuma yalwar ilimi. Da haka mai mulki ana buƙatar ko da bai bin Allah kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun rayu za ku ga al'amura da yawa daga masu mulkin ku, za ku na ga yadda za su samu kama karya, suna zaluntar ku Dukiyarku, dukiyar al'umma ta koma tasu. Sahabbai suka ce, ya manzo Allah, ya za mu idan ka kai mu wani lokaci? Manzo Allah ya ce abin da za ku yi shine ku iya haƙƙin da Allah madaukin sarki ya ɗaura muku na ku musu biyayya ku yi, ku kuma naku haƙƙin ku nema a wajen Allah ya ƙwata muku matuƙar suna sallah da ku. Idan suka yi sallah da ku to shine matsala ta faru. Amma in dai suna sallah, manzo Allah ya ce ku roki haƙƙin ku a hannun Allah, su kuma kada ku yadda ku yi fito na fito da saboda bala'i shi na da yawa. Allah ya sa muna ganewa. Raja yana ba su girman su a matsayin su na masu mulki da Allah ya ce ya musu biyayya ko da shi malami ne. Falaqad da'ahum ila alkhair. Raja ibn Hayawa kullum burinsa shine yaga ya kira su zuwa ga alkhairi, zuwa ga abin da ya dace. Wadallahum ala turuqihi, kuma yake daura su akan ayyukan alkhairai. Ci ayi kaza alkhairi ne, ayi kaza alkhairi ne, ayi kaza yana da kyau, ayi kaza yana da kyau. Ba za ka gane mai mulki wani abin baya gani ba sai lokacin da aka dan baka mulkin wani abu kaɗan, sai kaga lokacin da abin baya hannunka sai ka ce wallahi ban ga kaza ba, ban kula da kaza ba, ban ga kaza ba. Amma wani da yake gefe zai na gano maka abubuwa da suna buƙatan a gyara, kai Allah bai baka daman ka gani ba. Wa thanahum ani shar, sannan kuma a kore yaushe yana kautar da su daga abin da zai kai su zuwa ga sharri. In suka ɗauko hanya za su na sai ce kar ayi wannan sharri ne, kar ayi wannan sabon Allah ne, kada ayi wannan halaka ne, kada ayi wannan zalunci ne, yana hana su. Wa ausada dunahum abwabahu, amma kuma wasu wadda ba khalifun Bani Umayya ba, Raja ibn Hayawa ya kulle kofarsa zuwa ga ya zauna da su, saboda an samu tashin tashina a wasu mulki, wasu sarakunan wanda zalunci su ya matuƙar yin yawa, shi yasa bai da mu'amalance su ba. Akwai wasu daga cikin su wadda baka suka ce su yi daidai su yi ba, su bari mara kyau su bari ba, za su na ganin abin da kawai ransu ya gaya musu shine daidai, ko da kai a ganin ka ba daidai ba ne. Yana da wahala kana talaka ka zo gaban mai mulki ka tsaya ka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, ka masa wa'azi, ka gaya masa ɗai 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 ya ƙyale ka. Yana da wahala. Shi yasa manzo Allah yake cewa da'awa mafi tsada, kalma mafi tsada ita ce kalimatu haqqin sultani ja'ir. Ka zo ka tsaya gaban mai mulki wani da dama ya kashe ka, ka gaya masa kalma ta gaskiya, manzo Allah ya ce wani ce kulwar da'awa. Dan ka faɗa bakin ranka, yanzu idan ka fito ka ce wani yayi ba daidai ba, wani yayi ba daidai ba, mai yiwa wannan kalmar ka faɗi ta ne a bakin rayuwarka. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa wasu da ya san idan ya faɗa musu daidai ba za su karɓa ba, in ya faɗa musu ba daidai ba za su bari ba, sai bai ma ba da ƙofar ma ya zauna tare su balantana ya mu'amalance su. Wa arahumul haqq wa zaylahum ittiba'ahu. A kullum khalifofi da yake tare da su yana nuna musu gaskiyan da ita ce kawai gaskiya, kuma sannan yana ƙawatan musu cewa binta gaske shine alkhairi ga rayuwarsu da kuma addinin su da mulkin da Allah ya ba su. Nuna mutum gaskiya daban, nuna masa yadda zai bi gaskiya kuma daban. Mun gane sannan? Idan wani ka nuna masa gaskiyar haka, to hanyar kuma ya bita zai iya bashi wahala. Mun gane? Hanyar ya bita zai iya bashi wahala. Sai ka masa hikima, sai ka ƙawatan masa hanyar sannan zai iya binta. Mun gane? Mala ya ce wa bassarahum bil batil, ya nusantar da su ga dukkan abin da yake barna ne in sun yi shi. Zai ce kar ayi kaza dan barna ne, kar ayi kaza ƙarshen shi bai da kyau, kar ayi kaza ba daidai ba ne, kar ayi kaza ba daidai ba ne. Yana nuna musu abin da zai kai su zuwa ga barna. Wa karraha ilaihim itiyana, kuma sai ne yake kyamatan musu kada ku bi aikin barnar dan ƙarshen shi bai da kyau. Shi yasa malamai suke cewa dukkan abu a farkon sa, idan dai ƙarshen shi zai kai ka zuwa ga mara kyau, ka haƙura da kyan farkon nan saboda ƙarshen shi ba zai ma kyau ba. Akwai abin da yanzu zaka na ganin shi kamar yana da kyau, abu ne kamar mai kyau gashi nan rimi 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 yana tafiya, amma ƙarshen abin bala'i ne. To dan wannan alkhairin na farko da zaka dan mora din, musulunci ce ka haƙura shi da ƙarshen haɗarin sai yana da girma. Mun gane? Kai me ma yasa Ubangiji ya hana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada ku kusanci zina saboda wani mummunan tafarki ne. Akwai abin da zaka na ganin kai a ganin ka, a to ai kaman ba haram ba ne, kaman ba haram ba ne ƙarshen sa, amma Allah ya san hadari, shi yasa ya ce farkon ma kar ka yi.
Shi zaka ce idan mace ta zo wucewa, kallo ɗaya, in baka san mace bace tana zuwa, au mace, ɗauki kanka. Dan idan ka ce bari ci gaba da kallo, to me daga wannan kallon wani abu ne zai faru da zai tayar ma hankali. An gane? Sai kake ganin duk ƙofar da za ta kai ka zuwa ga halaka, ko da kai a ganin ka a zahiri akwai dan amfani, musu sai da toshi. Ka ɗauke sirri ba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. A take na siyar ma, ka siyar min, in samu riba, Allah ya ce halal ne. Haka ne? Yanzu na je kasuwa na siyo wannan abin 1000, yanzu na siyo shi 1000. Mala ya zo ya siya ya bar riba ne a 100, na ci riba 100 kuma ci riba 100 ba, halal ne. Wannan 1000 ya siyo ne ya zo ya ce min ba na aranta, nan da minti 10 zan kawo maka 1100. Me ya bambanta wannan 1000 yanzu da na ci riba 100 da wannan 1000 da za a ban 100 an jima? Ai zaka na ganin kamar duk abin ɗaya ne ko? Har ma kaman wannan da zaka bayar ta ma fi garantin samun riban ai ko? Musulunci ya halartar da wannan, ya haramtar da wannan, saboda a gaba gaba wannan da kai ka san abu ka siyo, asara tana iya faruwa a kansa. Zai iya yiwuwa ka siyo ma a sace, zai yiwu ka siyo ka siyar 900, zai yiwu ka siyar ka siyo ka siyar 800, zai yiwu ma ka siyo ma amma isiya gaba ɗaya zama asara, kana da asara. Amma a wannan fa idan yau aka ce 100, in ya ce wallahi ban sa shi ka to kuɗin ya ƙaru, gobe ka kama 200 ne, kuɗin ya ƙaru, jibi za ka kama 200 ne. Shi yasa musulunci ya kalli ƙarshen haɗarin. Za a iya baka 1000 aro, amma ƙarshe ta koma 10,000. An zalunce ko ba zalunce ka ba? Kai idan ka kalli dan wannan abin na farko sai kana ganin kaman ba matsala. Shi kuma Allah yana kallon walillahi aqibatul umur, Allah yana ƙarshen al'amura ya munu su zai kasance ne. To shi sa malaki a nan yakan nuna musu barna, kuma sannan ya kyamatar musu bin barnar saboda ƙarshen babu kyau. Fa nasaha lillah, ya tsaya yawa mutane nasiha, ya karantar da mutane, ya nuna musu tafarki na Allah, yayi kuma dan Allah, yayi aiki iya aiki domin tabbatar da addinin Allah wa rasulihi, yayi aiki dan karantar da mutane abu karantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa la'immatil muslimin, yayi aiki dan nuna wa shugabannin musulmi tafarkin ƙwarai, wa ammatin kuma yayi aiki dan nuna wa gama garin musulmi hanyar ƙwarai. Kamar ka iya cewa abin da Allah ya ɗora masa a matsayinsa na bawa yayi ta gefen Ubangiji, ta gefen manzon Allah yayi, gefen shugabanni ya taka rawar gani, gama garin mutane su ma ya ba su haƙƙinsu. Kenan tsakanin shi da Allah bai da kes, tsakanin shi da manzon Allah bai da kes, tsakanin shi da shugabanni bai da kes, tsakanin shi da tawagan mutane bai da kes. Shi yasa manzon Allah ya ce addinin musulunci addinin nasiha ne. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, ga waye za mu nasiha? Yace lillahi, ku yi ga Allah, wali rasuli, ga manzon Allah, wali a'immati musulmi, shugabannin musulmai, wa ammatihim, daga magarin musulmi. Shine abin da yanzu malai faɗa a nan. Nasiha ga Allah shine ka tsaya ka bauta wa Allah qa'im da na'im, kai kuma dan Allah. Nasiha ga manzo Allah shine abin da ya ce kayi kayi, abin da ya ce ka bari ka bari, abin da ya ba da labari ka yadda, ka ba wa sunnar shi kariya, ka ba wa manzon Allah kariya, duk wata kula da manzon Allah yake buƙata ka bashi, yawa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa a baya abin da ya fara da cewa shine Qur'ani. Tun yana ƙarami haddace Qur'ani, ya haddace hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya cikin shugabanni ya nuna musu tafarkin ƙwarai dan kada a zalunci al'umma, sannan kuma gama garin musulmi yana ba su lokaci da ya karantar da su addini. Walaqad waqa'at li raja qissatan anara lahu tariqu fi mukhalati al-khulafa. Allah madaukin sarki idan yana so nuna maka wani abu, ka riƙe wannan sunna ce a rayuwa. Allah yakan baka ilimi daga wani abin da bai kai ka ba. Allah yakan baka ilimi daga wani wanda bai kai ka ba. Shi yasa kullum malamai suke cewa kada ka rena wanda zai gaya maka magana. Idan shi kana ganin renanne ne, abin da ya faɗa in ba renanne ba ne to ka ɗauka. A nan kaga malai yake cewa wani abu ya faru da shi, wata ƙissa wadda ta haskaka masa hanya, ya yi amfani ta yi more ta wajen mu'amalantar masu mulki. Wanda ya bashi wannan ilimin kuma ba malami ba ne, ba malami ba ne. Akwai daga cikin magabata ya ɗauko hanyar yin karatu, yana so ya zama malami, sai ya ce karatu akwai wahala, za ka yi na hadda ka haddace, na ganewa ka gane, na riƙewa ka riƙe, na rubutawa ka rubuta. Sai ce akwai wahala, sai ce kai ya fasa karatun, ya fasa, bare kuma kasuwa neman kuɗi. Ya yi shekara 10 yana neman ilimi, Yace ga share yanzu bai haddace kaza bai haddace kaza ba. Yace inda yanzu kuɗi ya tafi nema, ai da haka ya tara miliyoyi ai. Sai ya ce ya bar karatu bara koma kasuwa. Rana ɗaya a kasuwar da yake kasuwanci, ya shigo masallaci zai yi sallah, sai ya zama ginin ƙasa ne kasan da ake yi. A jikin ginin ƙasan sai ya zama tururuwa ta yi ɗaki, tururuwa ta yi gida a jikin katangan masallacin a sahun farko, shi ma ya zauna a gaba nan. Sai ga tururuwar nan tana so ta shigar da ƙwayan hatsi zuwa ga wannan ɗakin nata. Idan ta ɗauko hatsin za ta shigar, sai ta zo bakin gidan, ƙofar bakin ne za ta taɓa hatsin, sai hatsin ya faɗi. Ya ce yana auna turuwar na sai da sai ya fi sawu 10. Amma idan hatsin ya faɗo ba za ta bi kashi ba, za ta dawo ta ƙara ɗauka, ta koma ya faɗi, ta dawo ta ɗauka, ya faɗi, ta dawo ta ɗauka, ya faɗi. Ya ce daga ƙarshe ce bai ga ikon Allah, kafin liman ya shigo a kabbar sallah, ya ce sai ga turuwar nan ta shigar da wannan hatsin gidanta. Ta ci nasara ko ba ta ci nasara ba? Amma ta sha me? Daga lokacin ya gane, ya ce all right, ashe fa duk abin duniya abin da yake buƙata shine haƙuri. Ya ce yanzu tun da ya fara kasuwan ma bai tara kuɗin ba. Kenan a ilimin ma abin da ake buƙata shine me? Haƙuri da juriya. Neman kuɗin ma abin da ake buƙata shine haƙuri da juriya. Daga sallan nan ta azhar ya je kulle shago, ya ce karatu zai koma. Wallahi na daga cikin malaman da yanzu ana karatu ake jinjina musu a fatoyinsu a duniya. Ya rayu tun zamanin tabi'ai. Muna ganewa? Kaga yanzu a rayuwar shi wai bashi darasi? Tururuwa. Kada ka rena wa zai gaya maka magana. Kar ka kalli wa ya faɗa, ka kalli me ya faɗa. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa allazina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Allah ya ce mu'mine mutanen ƙwarai su ne wanda suke jin magana sai su bi mai kyau a cikinta. Kowace magana musulunci ya baka dama, matuƙar a farkonta ba sabon Allah bace, Allah baka dama ka ji. Amma ai ba duk abin da ka ji aka ce dole sai ka ɗauka ba. Allah sai ya baka mafita, Allah ya ce ka ɗauki mai kyan datti ba, Allah ya ce ka ajiye a wajen. Wa haddada lahu muhimmatahu. Malai ce shi wannan mutumin da ya zo ya karantar da Raja a hikimance, ya ƙara jaddada masa ƙoƙarinsa ma'ahum, tare da wayannan khalifofin. Rawaha bi nafsihi. Raja ibn Haywa da kanshi ya ba da labarin wannan fadakarwa wadda ta zaburar da shi da wannan mutumin ya masa. Yace inni lawaqifun ma Sulaiman bin Abdul Malik. Yace wata rana muna tsaye da khalifan musulunci a duniya, kaman a lokacin da ka iya cewa kamar shine sarkin duk duniya na musulmai. Yace wata rana muna tsaye gani ga khalifa Sulaiman ibn Abdul Malik fi jumu'in minan nas, a cikin tawagar mutane. Idh ra'aytu rajulan, daga nesa ya ce sai na hango wani mutumi, yattajihu nahwana wasata zihami, ya tinkaro inda muke gadan gadan, yana ta keta tawagar mutane, ci malam matsa matsa, malam malam matsa. Yace Raja ya ce sai na ga yayo kanmu ni da khalifa. Abin da zaka yi tsammani shine ai me kawo hadari, me kawo matsala ne ai. A kuna tsaye da shugaban kasa sai wani yayo kan shi, me za a ce zai yi? Ba barna zai yi ba? Musamman zamanin yanzu akwai bomba wayannan, ba sai a ce bom zai tayar ba. Yace na ga mutum yana ta kutsawa, yana so sai ya zo inda muke. Wa kana hasan sura, ya ce mutumin a halittarsa da Allah ya masa mutum ne mai kyawun sura. Gaskiya a babun sura ba Allah ya masa kyan halitta. Jalil hay'a, mutum da kana gani shi za ka ga yana da kwarjini, kana ganin sa a towarsa kawai za ka ga mutum ne mai kwarjini. Fama zala yashqu sufuf, bai gushe ba yana ta tsaga sahun mutane, yana ta ketawa, ya ce wane matsa, wane matsa. Wa ana ma ashku annahu yarumul khalifa, ya ce ni ba ban yi wata shakka ba cewa wannan mutumin da ya taho ba wanda yake so ya haraya masa illa sai khalifa. Da yadda kai da adalci a mulkinka sai kawo wani laifi. Haka ne? Imam Malik ibn Anas ya ce ya taɓa tura wani lokacin da aka ba Imam Malik ruwan ƙwaryan alƙalancin garin Madina. Ya tura wani ya ce je ka ji mana mutane suke faɗa a cikin gari. Ya ce ka zauna majalisa majalisa. Almaji Imam Malik ya dawo ya ce na ji wasu mutane na yabo Wasu na kushe. Yace tsakanin masu yabo da masu kushewa yafi yawa? Yace a masu yabo sun fi yawa. To alhamdulillah, Allah ya karɓi mulkin mu, ya karɓi aikin mu. Ba zai taɓa yiwa ka ce mutane 100% kowa yana son ka ba, ƙarya kake yi. Na sha faɗan maganan nan. A matanka ba za ka gane mai son ka na gaske ba sai ka mutu. Ba ku yarda ba? A Firikutuba na baku labarin mutumin da a garin nan mijinta ya haɗari da mota shekarun baya. Jini yana zuba a jikin gawar. Da aka kawo mijin da daddare ta ce a sa shi a gareji. A gareji aka mar wanka, a garejin mota aka kulle shi ya kwana, da safe aka mai sallar gawa. Aka ce a kashi fayo, ce no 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 no, zai bata min fayo da jini. Gidansa, kuɗinsa, matarsa, ƴaƴansa, amma cewa jini shi zai bata falo, a bashi a garejin mota ya kwana. Malam Kasim, ba za ka gane mai son ka ba sai ka mutu ai. Lokacin da kuma kai san ba zai ma amfani ba. Eh fa, amfani mai amfani ba rai babu. Da haka a lokacin kana mulki dole sai ya zama akwai masu yabanka, akwai masu kushe, wannan dole ne. Haka sunan rayuwa take. Malai yake cewa na ga ba wanda ya tinkara sai khalifa. Hatta hazani ya ce ina kallon sa, shi khalifa bai ma san abin da ake ba. Ina kallon sa, mutumin ne ya taho ya taho ya taho, sai da ya zo gefe na, santa na, sai ya tsaya a jikina. Ga mutumin, ga Raja ibn Hayawa, ga khalifa. Sun mahayyani, sai ya gaishe ni, sai ya gaishe da Raja, sai ya ce salamu alaikum. Raja ibn Haywa ya ce alaikas salam, an tashi lafiya? Lafiya, aka gaisa. Sai mutumin ya ce ya Raja'u, ya ce ya kai Raja. Khalifa baya jin duk abin da ake yi. Ya ce ya kai Raja, innaka qarib tulita bi hadha ar-rajul. Ya ce Allah ya jarrabe ka da mu'amala da wannan mai mulkin. Allah ne ya jarrabe ka, Allah ne ya haɗa ka da shi, Allah zai gwada ka ya gani za ka yi abin da ya dace ko ba za ka yi abin da ya dace ba. Jarrabawa ce. Wa ashara ila khalifa, mutumin kuma ya nuna masa khalifa, ya ce wannan mutumin da kuke tare shi nake nufin Allah ya jarrabe ka da shi. Wa inna fil qurbi minhu al-khair al-kathir. Na sani a mu'amalantar khalifa akwai alkhairi mai yawa ƙwarai da gaske, aw sharr kasir, ko dai sharri mai yawa. Tsakanin biyu sai an yi ɗaya. Ko dai idan ka mu'amalanci khalifa ya zama mu'amalantar da kake masa akwai alkhairi mai yawa, ko kuma a mu'amalar da kuke akwai sharri mai yawa, tsakanin biyu ɗaya sai ya faru. Ba zai taɓa yiwa 50-50 ba, a ci alkhairin sa da sharrin sa 50-50, ba zai taɓa yiwa ba. Zaman shi ya ja a mu'amalarsa da khalifa a ce alkhairi da sharri ya zama 50-50, ba zai taɓa yiwa ba. In ma dai alkhairi yayi rinjaye, in ma dai sharri yayi rinjaye. Faj'al, ya ce to ga shawara, ka sanya qurbaka minhu, kusantar da Allah ya haɗa ka da wannan khalifar, wannan kusancin da kake da shi khalifa, ka sanya ya zamanto khairan laka, ya zama alkhairi ne a gare ka kai karan kanka, walahu ya zamanto alkhairi ne ga shi khalifan, walin nas ya zamanto alkhairi ne ga dukkan mutanen duniya. Eh mana, mu'amalar da za ku yi ya zama kai ka daure ya zamanto maka alkhairi, kar saboda farantawa khalifa ka bari Allah ya kona ka. Akwai mai mulkin da duk abin da ya faɗa daidai ne. In ma ya ce yanzu ya kalli balbela, Bahaushe ya ce wai idan ka samu bafadan mai mulki, idan mai mulki in ya zama mai irin mai biya 100%, sai mai mulki ya ce kai barbela na fa baka ce, wani a wajen sai ya ce ƙwarai da gaske mun karanta haka a tarihi. Kun gane karatu? Mai mulki ne ya ce kai balbela, ka taɓa ganin balbela baka? Duk balbela ya fara ce ai. Mai mulki ya ga balbela fara ta wuce, ya ce kai jama'a, wannan balbela fa baka ce. Sai wani a wajen ya ce ƙwarai da ƙwarai da ƙwarai da sai shugaba, ai mun karanta haka a tarihi. Sun karanta asalin ta baka ce, da yau da gobe ne sa ta zama fara. Yanzu wannan zaman shi ne mulki alkhairi ko sharri? Sharri. Sai na Umar lokacin na khalifa, wani ya taba zuwa ya fara masa zaƙin baki. Sai na Umar an kawo ta dukiya ne. A sai na Umar lokacin da aka samu Amul Ramada, Shekarar da aka samu fari ba abinci, ya ce matarsa ta dinga masa gurasa da man kakiri, shi zai na ci kamar yadda kowane talaka a Madina abin da yake ci kenan. Fata Sayyidina Umar sai da ta takushe, ta motse, Sayyidina Umar ya rame sai da babu abinci. Matar ta ce a matsayinka na khalifa bai kamata kana cin wannan tuwon ba. Yace idan kika ƙara kallo na kika ce min wannan tuwon bai kamata in ci ba, sai na muka miki wannan sandar. Sanda kusan sandar Sayyidina Umar ai. Kullum da sandar sheki yawo, ya ce sai na muka miki, in zaki dinga gaya mini wannan magana zan kore ki a gidana. Ya fito ana magana akan albashinsa ya marka lokacin an samu wadata, an samu arziki. Sai ya ce albashina da ake bani baya isa na da iyalaina, amma ina ga ya kamata a yi wani tsari ya zama akwai lokacin da zan zauna a presidency, akwai lokacin da zan fita neman abinci. Sai wasu daga cikin sabon annabi suka ce to me kake gani? Sai na Usman sai ya ce kamar nawa za mu ƙara maka ya zama ya ishe ka? Sai to ina ga dai ko dirhami 10 aka ƙara ma akan abin da ake bani, kamar ka ce naira 10 yanzu zai wadatar da ni. Da haka in har aka yi haka ba sai na fita nema ba, na je kasuwa sana'a ba. Wani a gefe sai ce a ni na ga bai kamata a ƙara wa khalifa dirhami 10 ba. Sai na Umar sai ya ce nawa kake ga kamata a ƙara mun? Sai ya ce haka ta ƙara ma dirhami 30 ne. Sai ya ce munafiki ba dan Allah ka faɗa ba, dan ka samu matsayi a wajena ne. Daga yau in ina magana kar ka saki samun baki. Kaga masu dan Allah. Idan kana mulki mutum ya yabe ka, kamata ya ka cire shi a cabinet ɗinka. Idan kana zaune ba zai gaya ma gaskiya ba, advisors ɗinka ba za su gaya ma gaskiya ba, kamata ya dukka goge su. Mutanen da suke kusa da kamata ya su kalle ka su gaya maka cewa wannan abin da Allah ya baka wallahi amana ce, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Amana ce kuma Allah sai ya tambaye mu. Malam Kasim, Allah sai ya tambaye ka akan sallar da kake ja a nan. Wallahi ni ma masallaci na wallahi sai Allah ya tambaye ni. Malam Mustafa da yake sallah nan wallahi sai Allah ya tambaye shi. Gwamnan garin nan wallahi sai Allah ya tambaye shi. Buhari wallahi sai Allah ya tambaye shi. Manzo Allah ne faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A gidan kana da mata wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kana da kanne wallahi sai Allah ya tambaye ka. In dai mutum ya sa mutum ɗaya, Allah ya sa mutum ɗaya a ƙarshen ka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kada kai tsammanin lokaci ka ci bilis in juwa matarka a gida, ƴaƴanka wallahi sai Allah ya tambaye ta. Shi yasa ya ce zamanka da shi ya zamanto maka kai alkhairi. Kar ka zo garin faranta mai rai ka cutar da addini ko ka cutar da al'umma. Kada ka zama garin faranta masa rai ka cutar da shi, kada ka cutar da kanka, kada ka cutar da kowa. Wa alam, shi mutumin sai ya ce ka sani ya raja'u, ya kai raja, annahu man kana lahu manzilatun min sultan. Duk mutumin da Allah ya sa a wajen khalifa yana da matsayi, yana da daraja, yana da kima, da har khalifa zai dinga jin shi a jiki, farafa ilayhi hajata imri'in da'if, sai shi wannan mutum ya samu dama. Khalifa bai shiga cikin mutane haka talakawa irin mu. Ni sai Allah ya bani dama yanzu khalifa sai ya kira ni. To shine abin da shi wannan mutum yake ga ya raja, ya ce ya raja'u, idan kaga talaka yana da buƙata, yana da matsala, sai ka ɗauki bukatarsa ka kai wa khalifa wanda la yastati'u raf'aha, shi mutumin bai da dama, bai da hanya, bai da access zai kai kukansa zuwa ga khalifa, kai sai ka ji kukansa, sai ka gaya wa khalifa, sai aka biya masa buƙata. Laqiya Allahu azza wa jalla yawma yalqahu wa qad thabbata qadamaihi lil hisab. Idan kai wannan aiki ranar kiyama, Allah madaukin sarki zai kafa digadiganka cak a filin kiyama, domin amma hisabi Allah ba zai bari kafa ka ta zame ba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana. Abin da yake shi ranar kiyama Allah zai tabbatar da digadiganka a filin kiyama, zai tabbatar da digadiganka akan siradi ka wuce. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Idan yanzu ka taimaki talaka, ka ji kukansa, ka kai wa khalifa, to sakamakon da Allah zai ma shine zai tabbatar da digadiganka a ranar kiyama, Allah ya taimake ka tsallake siradi ka wuce. Wannan mutumin shekiwa raja nasiha. Wazkur ya raja'u, ya ce raja kuma ka jifa, annaman kana fi hajati akhihi almuslim, duk wanda ya zama yana cikin taimakon dan uwan shi musulmi, mutum ne yana ƙoƙari ga ya taimaki dan uwan shi musulmi, kana Allahu fi hajatihi, kai ma Allah yana cikin taimaka maka.
Idan yanzu ka ji matsalar talaka, ka ɗauka kai ka zuwa ga shugaba mai mulki ya biya mai buƙata, kai ma Allah zai biya ma buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da shi wannan mutumin ya ga Raja shine abin da manzo Allah ya karantar da mu ma junanmu muna musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zama yana da abin hawa sama da guda ɗaya, wannan zamanin sahabbai fa, annabi ya tara sahabbai ya ce duk wanda yake da abin hawa guda biyu yana da wanda zai hau. Manzo Allah ya ce ɗaya ya rage ba hawan shi zai, ba zai to ya ka hau raƙumai biyu ba ai. Yana da motoci guda biyu, zai ba zai duka in hau biyu a lokaci ɗaya ba ko? Manzo Allah ya ce duk wanda yake da abin hawa guda biyu, ga wani dan uwan shi musulmi bai da abin hawa guda ɗaya, manzo Allah ya ce ya ɗauka ya bashi wannan guda ɗayan. Wa man kana lahu fadlu zadin falyud bihi ala man la zada lahu. Manzo Allah ya ce duk wanda yake da abin hawa guda biyu, ga wani sahabi bai da abin hawa, manzo Allah ya ce ka ɗauki guda ɗayan ka ba wa ɗan uwanka musulmi. In dai kana da guda biyu, manzo Allah ya ce kada ka riƙe ka ce yau zan hau wannan, goben hau wannan, jibin hau wannan, gatan hau wannan. Manzo Allah ya ce a'a, in dai ga ɗan uwanka musulmi yana yawo da kafa bai da abin hawa, annabi ya ce ka ɗauki guda ɗaya ka bashi. Kuma haka sahabbai suka rayu. Shi yasa Allah ya ce wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce sahabbai haka suke haƙura, wannan dokin ina son sa ina ƙaunarsa, amma haka zan haƙura in ɗauka in ba wani sahabi in bar wadda bai da daɗin hawa in dinga hawarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashal muhajirin wal ansar. Manzo Allah sai da tara muhajirin da Ansarawa ya ce ya ku taron muhajirun, ya ku taron ansawa, inna min ikhwanikum qauman laysa lahum malun wala ashira. Manzo Allah ya ce a cikin kunnan akwai tawaga ƴan uwanku musulmai, ya ku Ansarawa, ga nan muhajirai ba su da kuɗi, ba su da ƴan uwa, ba su da dangi a wannan gari na Madina, sun baro kuɗinsu a garin Makka, dangin suna garin Makka. Manzo Allah ya ce falyudamma ahadukum ilayhi rajulain aw thalasa. Manzo Allah ya ce ku ansara muka zo garinku, kuna da dukiya a nan, kuna da dangi a nan, kuna da ƴan uwa a nan, kowa a cikin ku ya zaɓi muhajirun guda biyu ko guda uku ya ɗauki ɗawainiyarsu, Allah maɗaukin sarki zai taimaka masa. Haka muke yanzu? Na'am? Haka muke? Haka muke? Yanzu muna wata rayuwa ne fa. La yadurrukum man dalla idza tadaytum. Duk wani wanda yunwa za ta kashe shi, in dai ni gidana ba a kwana da yunwa ba, ya rade yunwa ba ta kashe shi ba, Allah ya sa ta kashe shi ma yau. Haka muke rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin taimakon dan uwa a koda yaushe da kanshi ma'aiki. Idan an aka da aka za a tafi yaƙi, annabi yana gaba, sahabbai suna baya. Aka ce manzo Allah me yasa kake shiga gaba? Malamai suka ce hikimar shine in akwai wani abokin gaba, wani arne, wani wanda za a ji a yaƙa suna gaba, ai dama za a ji musu ne ba. Annabi ya kwammace shi ya fara haɗuwa da su kafin sahabbai su haɗu da su. Manzo Allah ya ɗauke ɗawainiyar kafin wani bai same shi. Akwai lokacin da ana garin Madina aka ji daram, sahabbai suka kiɗime, hankali ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai suka ce a ɗauko makami, barandami, takobi, kibiya, a yi shirin yaƙi, ina manzo Allah, ina manzo Allah, ko da shi aka kawo hari, aka ji gidan annabi, annabi baya nan. To yanzu kaga matsala ta girma, ga an ji wani ƙara da ba san me ba, ga kuma an nemi annabi an rasa. Sahabbai suka ce mu fita neman annabi, ta ina ne ƙaran? Aka ce ta nan muka ji ƙaran. Mi nan, mi wa annabi yana wajen, mi wa annabi aka kawo hari, mi wa manzo Allah yana wajen ne aka kawo hari. An dimfari bayan garin Madina, kawai sai ga manzo Allah ya taho shi kadai. Annabi na haka, kowa ya koma gida, an riga an gama, na je na gama ni kadai, kowa ya koma gida. Shi kadai. Manzo Allah yana damuwa da damuwar musulmi dan uwan shi. A wani hadisi manzo Allah yake cewa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, idan ana dawowa a yaƙi, annabi galibi yana zama a baya ne saboda gudun kada abokanan gaba su biyo sahabbai a musu kwantan bauna, ambush. In za a tafi yana gaba, in za a dawo yana baya. Annabi ya saba shine ƙarshen baya. Wata yana dawowa sai da Jabir ibn Abdullah. Akwai raƙumar baban Jabir Abdullah da aka sha Uhudu, tun ta baban Jabir ce ta tsufa tukub. Jabir da ya tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar daji sai ga babu kowa, sai ya hango mutum a gaban shi. Yana zuwa sai ga Jabir ne. Annabi ce, Jabir, ya aka yi? Ya ce, wallahi ya manzo Allah, raƙuman nan ce. Wallahi ya manzo Allah, ta ci ringi. To an yi tafiya. Annabi dukanta nake ba ta tashi. Manzo Allah sai ya sauka akan raƙumarsa. Ya samu Jabir ya ce, ban bulalar taka. Manzo Allah ya karɓi bulalar Jabir. Raƙuma tana kwance, ta maƙi tashi ta tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuba mata bulala uku. Ya sa bulalar a ƙasan tumbin raƙumar, tsakanin tumbinta da ƙasa. Annabi ya soka, ya soka, ya soka, ya zare. Jabir ya ce manzo Allah yana zarewa, ya ce sai na ga wannan raƙumar ta yi cak ta tsaya. Ba wani magana ta yi wani haka, ta wani haka, ta miƙe fa, a'a, kawai tsayawa ta yi. Annabi ya ce, hau mu tafi. Jabir ya ce da na hau sai zama ba magana da ke ta yi sauri. Sai na ji ko da budurwar raƙuma aka bani ba ta wani raƙumar ƙarfi ba. Muna tafiya sai manzo Allah ya ce, Jabir, yanzu annabi a nan ya taimaki Jabir ko bai taimaki Jabir ba? Annabi ce, Jabir, ka siyar min da wani raƙumar taka mana. Sai ya ce, ha ba ya annabi. Wallahi manzo Allah ka ɗauka na baka ita kyauta. Manzo Allah sai ya ce, a Jabir, ba kyauta nace ka ban ba. Inda kyauta nake sun ce Jabir ba ni kyauta. Amma cewa ne kai ka siyar min. Jabir ya ce daga nan sai na gane annabi so yake taimake ni. Kawai na gane tunda annabi ya ce ayi ciniki, wallahi na gane ba da Umar annabi zai siya ba, so yake taimaka min. Sai na ce, ya manzo Allah, nawa zaka siya? Jabir sai manzo Allah sai ce, a Jabir, ka faɗa nawa ne mana. Sai ya ce, a ya manzo Allah, ka faɗa. Sai manzo Allah ya ce, na siya dirhami kaza, dinari kaza. Jabir ya ce da na gane annabi so yake kawai ya bani kuɗi da yawa, sai na ce, ya manzo Allah, ban siyar ba, albarka. Na ƙara kaza. Ya ce Jabir ya ce almanzo Allah albarka. Jabir ya ce, annabi ya ce, to Jabir, na ƙara kaza. Ya ce, wallahi ya manzo Allah, albarka fa. Jabir ya ce muna tafiya sai da aka kai matakin da kuɗin da manzo Allah ya siya wannan raƙumar zai siya min raƙumai, ba raƙuma ɗaya ba, raƙumai. Da muka zo gida, annabi ya saba in yi da a tafiya masallaci yake fara zuwa. Manzo Allah ya shigo masallaci zai ji bukatun mutane kamin ya shiga gida. Yace sai manzo Allah ya hango Jabir. Ka sai idan kana saba hannun mutum, sai ya tsantan ƙofa inda da yadda manzo Allah ya juyo daga shi, Jabir dan harkokinsa haka. Manzo Allah sai ya gane fa shi Jabir so yake a kira shi a bashi kuɗin nan. Manzo Allah sai ya ce, Jabir, dan zo mana. Sai toto ya manzo Allah, toto. Jabir ya zo ya tsugunna. Yana zuwa sai ya ce, ya manzo Allah, ga cara umma ta kana daure maka ita a jikin bishiya. Me yake ga manzo Allah? A bashi me? A bashi kuɗin sa. Manzo Allah sai ya ce, babu laifi. Nawa ne ma cinikin mu? Sai ya ce, ya manzo Allah, kuɗin da ka siya raƙuman nan kaza ne. Annabi ya ce, ina sto kifa? Ce gani. Ya ce, ɗauki kuɗi ka ba Jabir. Irga. Aka irga kuɗin raƙuma aka ba Jabir. Annabi ya ce, irga mu gani Jabir, yayi daidai? Jabir irga ya ce, wallahi manzo Allah, kuɗin sai ya zuba silalla a rigarsa. Manzo Allah Jabir ya tashi sai ya ce, a Jabir, kuma ka zauna. In kai ne zaka ce me? Za a ce kai baka san wasa ba ne? Sai ya ce, ƙara irgo irin wannan kuɗin ka ƙara ba Jabir. Aka sake irgo kuɗin aka ba Jabir. Ya ce ka ƙara irga irin su ka ba Jabir. Aka ƙara irgawa aka ƙara ba Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Bayan Jabir ya tashi zai tafi, Annabi sai ya ce, Jabir, idan ka fita kuma ka kunce raƙumin ka tafi da ita, na baka ita ma kyauta. Ka gaya min ta yaya sahabbai ba za su so manzon Allah ba da irin wannan soyayyar. In ka zagi manzon Allah baka isa ba ma a zamanin baka zagi sahabi annabi, wallahi sai an kashe ka. Ka zagi annabi a zamanin sahabbai, ai na rantse da girman Allah ana cin nama ɗanye wallahi sai sun cinye ka. Ka duba irin yadda yake mu'amalantar su mana. In muka samu dama a karatun nan, a karatun Shama'il, akwai gaba da za mu zo. Wallahi zan kawo maganganun arnan duniya da aka yi a tarihin duniya, manya-manya guda 15, gaba ɗayansu arna ne. Wallahi maganar da suke akan manzon Allah, ko wasu musulman ba su irin wannan maganar ba. Suka ce da a ce musulmai sun bi karantarwar Muhammadu, wallahi ba terrorist musulmi a duniya. Annabi ba da takwabi yayi nasara akan wayannan sahabban ba, wallahi da kyan hali ne. Ka gaya mu cikin sahabban manzon Allah wa aka yaƙa ya zama sahabi? Kyan hali ne. Shi yasa Allah ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah wata riwaya yake cewa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Duk wanda yana ƙoƙari ya ga ya taimaki dan uwansa, Ya ga ya rufa mai asiri, to Allah madauki sarki zai taimaka masa shi ma. Manzo Allah ya ce wa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk wanda ya samu musulmi cikin damuwa da kunci, manzo Allah ya ce sai ka yi ƙoƙari ka yaye masa wannan damuwar, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Kai ma ranar tashin kiyama Allah zai yaye maka damuwar filin kiyama. A duniya kai ma Allah zai yaye maka wata damuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man yassara ala mu'assirin, duk wanda ya sassauta wanda yake cikin kunci da damuwa, yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah, Allah zai taimaka masa, Allah zai sassauta masa a duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda ya ga musulmi yana wani aikin sabo sai ya rufa masa asiri, satara Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Manzo Allah sai ya ce wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakawa bawa, ma kan al-abdi fi auni akhihi, matakar bawa na cikin taimaka dan uwansa. Idan kana so Allah ya taimake ka, wallahi ka taimaki bayin Allah. Idan da kuɗi ne ka ba su, ba za ka taɓa rasawa ba. Manzo Allah ya ce dukkan ran da garin Allah zai waye, mala'ikun Allah guda biyu suna sakowa. Ɗaya ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe kuɗin sa ya zama marowaci bai taimakawa musulmai yan wanshi, Allah ga dan mai asara. Allahumma a'ti mumfikan khalafa, Allah duk wanda ya ciyar, Allah ka mai masa gurbin abin da ya ciyar. Mala'iku ne suke wannan addu'ar. In dai kana bayarwa wallahi ba za ka rasa ba. Duk marowaci shi yafi kowa rasawa. Manzo Allah ya ba mu labarin kisar wani mutumi, yana cikin Mirqatul Mafatih na Abu Mai Qari. Mutumin Allah ya bashi wadata, amma a wadatar tasa yana da wani taimako da yake wa musulmai, yana da wani taimako da yake yi. Taimakon shine idan Mustafa ya zo wajena neman bashi, kawai zai bashi. Malam Tahir ya zo zai baka bashi. Malam Usman ya zo zai bashi bashi. Shi duk wanda ya zo neman bashi zai bashi bashi, amma da sharadi guda ɗaya, sai ka faɗi ran da zaka biya shi kuɗin shi. Shi dokarsa. Idan na baka bashin yaushe zaka bani kuɗi na? Manzo Allah ya ba mu labari. Sai ka ce rana kaza, babu matsala. Ina ne shagonka? Waje kaza. Ko ina ne gidanka? Waje kaza. Sai a rubuta. Idan date yayi baka zo ba, sai aika zaban yawonsa. Yana da kartai, sai ce ku je ku gidan wani ko shagon wani, ku ce ya ba ku kuɗi na, ya ba ku kuɗi na. Idan akwai kuɗin ya ba ku, idan babu ku ce ya ƙara sa lokaci da kanshi, ku wuce ku bar shi, kada ku matsa sai ya ba ku. Haka yake yi kullum. Wani lokaci da kanshi zai fita ce wani kuɗi na, ce wallahi ya Alhaji babu, to shi za a samu. Sai ce rana kaza, kar ka ma alƙawari, sai ya wuce, to Allah ya kai mu. Manzo Allah ya ce wannan mutumin, Allah madaukin sarki ya gaya manzo Allah lokacin da za a tashi kiyama, ayyukansa kyawawa su suka fi karanci akan ayyukansa munana, kenan wuta zai tafi. Ayyukansa munana sun fi yawa. Idan aka auna ayyukansa munana za su yi rinjaye kyawawa, mala'iku za su kama shi, za su tafi da shi wuta. Har sai sun ɗauki hanya, sai Allah ya ce ku tsaya da wannan bawan nawa. Ayyukansa ne na 'yan wuta ne, kuma sakamakon shi ne tafiya jahannama. Amma yana da wani hali a gidan duniya, shine yana taimakon bayina wajen ba su bashi. Ba fa kyauta ba fa, yana taimakawa bayina wajen ba su bashi. Idan kuma bawana bai samu abin da zai biya shi ba, yana ɗaga wa bayina ƙafa zuwa lokacin da za su samu. Allah zai ce mala'iku na ku shaida, mu muka fi cancanta da karamci ba shi ba, ku ƙyale shi tafi aljanna. Taimako ya kai shi aljanna ko bai kai shi aljanna ba? Da sanadiyan ba da me? Bashi. Annabi ya ce idan ka ba da bashi baka da asara. Daga ran da na zo na ce Malam Kasim bani bashin 50,000, sai Malam Kasim bani bashin 50,000, sai ce Malam da me shi za ka kawo? Sai na ce insha Allah ƙarshen wata 30 ga wata zan kawo. Daga ranan kullum Allah maɗaukin sarki zai dinga ba wa Malam Kasim lada na wannan adadin kuɗi da ya bani bashi, kenan za ana bashi lada 50,000. Wallahi sadaka an ji manzon Allah. Ran da kuma ya kamata in biya shi bashin sai Allah bai bani ba, sai na zo na ce masa Malam Kasim wallahi kuɗin nan bai samu ba. To babu matsala, Allah ya kawo, in an samu ai na san za a bani. Daga ranan annabi ya ce zuwa ranan da zan zo in biya bashin, Allah maɗaukin sarki zai dinga ninka, zai dinga bashi ladan kuɗin da ya bani ninki biyu har ranar da zan biya. Kun gane karatun? In yanzu a ce 50,000 ya bani, daga ranan da ya bani bashin har zuwa ranan biya Allah zai na bani lada 50,000. Daga ran da ranan biya ta yi bani da shi har zuwa ran da zan samu biya Allah zai na bashi lada 100,000 kuma. Allah zai ninka. Kaga kenan ka taimaki dan uwanka musulmi ka bashi ma bashin ma lada kake samu. Kai ma musulunci ya ce ran da ka biya bashi kuma kai ma Allah sai baka lada. Bashi ka karɓa kuma sai ka biya, to Allah sai baka lada. Abin da ya sa muka kawo wannan hadisan shine inda malai yake cewa wa kana raja wadhkur ya raja anna man kana fi hajati akhihi muslim, duk wanda yake cikin taimaka dan uwan shi musulmi, kana Allahu fi hajati, Allah zai taimaka masa. Idan kana so kake samun agajin Allah, to ka dinga taimakawa bayin Allah. Allah ba zai dinga taimaka maka ba. Wa alam ya raja'u, mutum ya ce ka sani fa ya kai raja, anna man ahab min ahabbil a'mali ila Allah azza wa jal, na daga cikin ayyuka mafiya soyuwa a wajen Allah, idkhalul farhi ala qalbi mar'in muslimin, ka shigar da farin ciki a zuciyar musulmi dan uwanka. Shi yasa manzo Allah ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Aikin alkhairi duk kankanta sa manzo Allah ya ce karkare na, walau an talqa akaka bi wajhin tariq. Manzo Allah ya ce ka zo mun fuskar ka a sake kana fara, assalamu alaikum, ya gida, ya yara, alhamdulillah. Manzo Allah ya ce in dai ka sa ni farin ciki, shi ma wannan sadaka ne. Idan ka shiga gida ka samu matarka ta yi haka, sai ka sa ta bai sai ka cakulkuli sai ta yi dariya, Allah zai baka lada. Malam, akwai mata? Ba mata? Subhanallahi. To wa zaka wace kulkuli? Budurarka? Hasbunallah. Oh, sai a mata nasiya? Sai ta yi murmushi. Eh ba. Muna karatun Shama'il Tudun wani sati biyu yanzu ko? Wancan Asabar din. Muka magana akai idan ka tashi matar ko qiyamul layl, Allah zai baka ladi, Allah zai muta kushin azzakin la kasiran wa zakirat. Sai ne to kuma yanzu wanda ba su da mata fa sai suka ce za su tashi budurwayensu a waya. Za su musu waya yi su tashi. Allah kasi ka zo tawili ba. Wa fi ma kuntu ata'ammalu kalamuhu. Raja ya ce ina kan tunani akan wannan magana da ya faɗa, wa taraqqabu, ina da kwantan an yazidani minhu, ya ƙara mun wasu kalaman masu kyau. Na Daniel Khalifatu qa'ilan, kawai sai Khalifa Suleiman ya kira ni ya ce aina Raja ibn Haywa, ina Raja ibn Haywa? Fa naqaftu nahahu, ya ce sai na tafi zuwa ɓangaren da shi khalifa yake. Wa qultu, nace ha ana za ya amil min gani nan fa, ya amil min gani nan. Fasalani an shay, khalifa sai ya tambaye ni. Kaga yanzu ya ji wannan mutum baya. Khalifa ya tambaye shi, da khalifa ya tambaye shi, fa ma kintu afragu min jawabihi, ban gama bawa khalifa ansa ba, ina gama magana da khalifa hatta iltafattu ila sahibi fa na juya, na juya an samu wannan mutumin ce yau wace gaba da mun bayani, kawai sai neme shi na rasa. Fa nafattu makana anhu nafdan, ya ce sai na dinga bincikawa, ina leƙawa, ina leƙawa, in ga ko zan gan shi ya ci gaba da min nasiha mai tsada wadda ya fara. Falam aqalahu ala atharin bainan nas, ya ce wallahi ban ga alamarsa a cikin mutane ba, na neme shi na rasa, ya tafi. Wannan mutumin zai yi mala'ika Allah ya turo. Uthaymin ya ce da yake magana akan hadisin al'aqra mai cutan kuturta da makaho da mai cutan baras, kun tuna wannan hadisin? Yana Siyar Salihin. Uthaymin ya ce har yanzu Allah madaukin sarki bai ce ya rufe ƙofa a duniya cewa wataran ba zai turo mala'ika ya jarrabe ka ba, ya jarraba ka ba. Wataran zai yi Allah ya turo mala'ika ya jarraba ka. Wani zai same ka a sifan tsoho ya ce maka wani a taimaka min da sadaka, ka ce gafara can bar gaba na, wawa kawai. Mala'ika ka gayawa. Kar ka yadda ka wulaƙanta bawan Allah, ba za ka san wa kake wulakantawa ba. Zai yi Allah ya turo mala'ika a cikin sifar ɗan adam dan Allah ya jarrabe ka, Allah ya jarraba ka ya gani. Idan ka yi abin kirki sai ka ci jarrabawar, idan ka yi abin banza sai ka faɗi jarrabawar. Shi yasa kada ka yadda ka wulaƙanta mutum. Duk yadda mutum yake, ku yi ƙoƙari ku rabu da shi lafiya, dan baka san waye shi ba.
Idan ma ka san shi, baka san gaba me zai zama ba, baka san darajarsa a wajen Allah ba, baka sani ba ko yayi sallah asubahi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya sallah asubahi, idan ka kuskura ka wulaƙanta shi, manzon Allah ya ce Ubangiji zai ce yau da ni zaka yi fada, dan ka wulaƙanta waliyina wanda ya sallah asubahi a cikin jami'i. Mai yiwa yanzu wani ya zo ya same ka ya gaya maka wata magana, ka dura masa ashar, zai yi fa yayi sallah asubahi a yau, waliyin Allah ne, yana cikin kariyar Allah, ka zage shi, ka to fada da Allah. Allah ka sa muna dacewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.